Wanda ya shekara 2 yana zuwa makaranta Annabi safe da yamma da daddare, idan ya zo wace shaida ya kamata ka bashi? Ta karatu. Farfesa? Aka ce je ka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ka shekara guda. Ya je shekara ya kwana 365 yana sauraron darussa da safe da rana da shiga da shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai a'a, shi ne darasin. In yana magana darasi yake bawa, in yayi shiru darasi yake bawa, in yayi tafiya darasi, shi ne darasin. Ba wai darasi ne da sai malamin ya shirya ya shiga aji ya zana a jikin allo ba, a'a, shi malamin shi ne darasin. Qala rasulullah, fa'ala rasulullah, ra'aitu rasulullah, sami'tu rasulullah, shi ne darasin. To wanda ya takharruji ya graduation daga makaranta a nan shekara guda, in aka taru a duniya yanzu aka yi shawara aka tattara masana, wace shaida ya kamata a ba wanda ya shekara ɗaya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu? Na'am. To da haka dai mun yi ittifaki cewa babu wata shaida ta karatu da ake da ita yanzu a duniya wacce za ta daidai da karatun shekara guda a gaban manzo Allah. To, saboda haka kaga kenan wannan shekara 23 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shigarsa akan idansa, fitowarsa akan idansa, maganganunsa akan Jibrilu ma ya zo akan idansu. To kaga sun fi kowa ilimi, sun fi kowa karatu. Sannan na uku, ibada. Sun fi kowa ibada. Yi na yi su ne ƙarshe, bari na bari su ne ƙarshe. Sun fi kowa yi, sun fi kowa bari, sun fi kowa godiya, sun fi kowa haƙuri. A nan sai da ya ja su yaƙi yaƙi har guda 27. Aka buga a guda 9. Wani ya dawo da rabin kunne, wani ya dawo da karyayyen ƙafa, wani ya dawo da ido ɗaya, wani an sare hancinsa, wani an fille ƙafarsa, wani kibiya 10 ce a jikinsa, sai ya dawo gida a zo ana cirewa, ana sa zare da allura, ana ƙona tabarma, ana zuba wato tokar tabarmar, ana haɗawa, ana ɗinkewa. Allazi nastajabu lillahi war rasuli min ba'd ma asabahum alqarh. Amma kuma Allah ya ce ku fito, suka ƙara fitowa da ciwon. Sai da aka yi musu, aka sassare su, aka ji musu rauni, aka kashe 70, aka kashe mutum 70, aka ji musu rauni. Sun dawo gida, wani ya je ana ɗaurewa, wani ana kwancewa, wani ana magani, wani na washi. Sai aka ce ya ku waɗanda kuka fita yaƙin nan masu ciwo ku fito. Mime aka ce ku fito. So ne ce cire bandejin, ɗebe maganin, kwance ɗinkin. Allah ya ce mu sake fitowa haka. Aka ce duk wanda bai je ba kai ya fito, iya waɗanda suka ji ciwon na Allah ya ce ku nake so ku ƙara fitowa. Allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum alqarh lillazina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim.